Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Kafin mu ci gaba daga inda muka tsaya, muna son mu maku wata sanarwa. Ina masoya audio Hausa Novel, mu ne maku albishir da cewa akwai group da muka buɗe a WhatsApp na Muradin Zuciya TV, cewa za mu sauke duk wani labarin da ke ciki na wannan tasha ɗin na Muradin Zuciya TV. Tare kuma da ma wasu labaran da ba mu kai ga ɗora su ba, duk a wannan tashar za ku iya samun su. A cikin wannan group ɗin da za mu buɗe shi ne a WhatsApp da kuɗi ƙalilan. Za ku shiga domin kuma tuntuɓar mu, sai ku nemi wannan lambar 08033481518. Za ku same shi a WhatsApp kawai. 08033481518.
Bismillahirrahmanirrahim. Ƙullalliya kashi na 22. Jikinsu ne ya ƙara yin sanyi, suka riƙa tunanin ko da yadda ta mutu ɓoye musu ne kawai ake. Tamkar kazar da aka jefa da gishiri haka kuma suka nufi hanyar ofis ɗin. Bayan sun zauna ne likitan ya gyara ma farin gilashin idanun shi zama tare da fuskantar su. Kamar yadda na faɗa muku a farko, yanzu ma za ni sake faɗa. Hindu tana raye amma tana cikin matsanancin hali. Domin yanzu haka mun ɗaura mata jini ma, mun kuma miƙa ta ɗakin hutu. Amma abin da zan sanar da ku shine cikin da ke jikin Hindu ya ɓare. Mahaifarta na gab da samun matsala sakamakon cikin da take yi yana yawan zubewa. Wannan shine ɓari na takwas da ta yi. Don haka muna buƙatar yi mata aiki domin a cire mata mahaifar domin samun lafiyarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ita ce kalmar da Alhaji Namadi ya yi ta maimaita a cikin zallar tashin hankali. Ƙaddara kike nan Hindu, wannan ita ce jarabawarki daga Allah. Ba za ki taɓa ganin kwanki a duniya ba. Ubangiji ya baki ikon cinye wannan jarabawa, Allah ya baki lafiya Hindu. Namadi ya ƙarasa maganar. Kamata ya ka gaggauta sanya hannu domin a yi mata wannan aikin ko don neman lafiyar tata. Maimuna ta faɗa. Ko me kika gani daga Allah ne, kuma mun miƙa lamarin namu gare shi. Magana cire mahaifar Hindu bata taso ba. Ƙaddara ce daga Ubangiji, ba kuma wanda ya isa ya juya mata ita. Don haka a barta da mahaifarta, Allah ne mafi sanin fasahar da ke cikin haka. Amma ka dai ji kuma yadda likita ya faɗa cewar Maimuna. Babu likitan da ya kai Allah, don haka na gama magana, ba za ni bari a cire ma Hindu mahaifa ba. Yana ƙarasa magana ya bar Maimuna nan zaune ita da likitan. Likita, yanzu babu yadda za ku yi ku cire ta, doka ce sai mijinta ya sa hannu sannan kuma muke da damar cire ta. Ya ƙarasa magana tare da tattare wasu fayil da ke gabansu. Alhaji Namadi kuwa tun da ya fito daga ofis ɗin ya kifa kan shi da bango yana kuma jimamin wannan al'amari. Yau kimanin shekara 20 tana ɗaukar ciki amma duk suna zubewa. Ko dai maganin Hausa za mu fara yi mata? Namadi ya tambayi kanshi. Yanzu abin da kai ka kyauta kenan? Ka fi so ka ga Hindu cikin halin jiya, alhalin kuma tana da daman kana da daman nema mata magani? Na gama magana, mahaifa ce fa za a cire, ba za a cire ta ba. Mun kuma miƙa lamarinmu ga Allah. Amma dai ka san hakan ba daidai ba ne. Jaza cutar da ita, baka san cutar da za ta jaza ba. Na gama magana fa, don haka ki saurara mani. Ganin ya fara ɗaukar zafi ne yasa Maimuna iya shiru, bata kuma ƙara furta komai ba. Bayan su daƙiƙu Hindu ta farka daga allurar barcin da aka yi mata. Cike da mamaki take bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya tare da shafa cikinta. Shi ma ya ɓare ko? Ta jefa masu tambayar. Kasa ba ta amsa suka yi tare da kuma sadda kawunan su ƙasa cike da tausayinta. Ni na sani shi ma ya zube, ba za ni kuma taɓa ganin ɗana ba. Haka kuma Allah ya rubuta mani, ya Allah na gode maka. Ina ƙara godiya da kuma wannan jarabawa taka. Ubangiji kada ka bani ikon butulce maka a duk halin da za ni tsinci kaina. Da ƙarasa magana hawaye na fin fuskarta. Ki yi haƙuri Hindu, kowa da kike gani da tashi irin ƙaddarar. Idan Allah ya rubuta zaki haihu sai kiga kuma wannan al'amari ya kasance kamar ba a taɓa yin shi ba. Alhaji Namadi ne ya ƙarasa magana cikin sigar rarrashi. Hindu, ki ƙara haƙuri, komai yana da lokaci, shi kuma mai haƙuri yana tare da nasara. Ganin dare zai masa ya kuma sa Namadi ɗin zuwa gida ya kwaso musu duk wasu kaya da za su buƙata. A cikin daren ya sanar da su Hassan komai. Murmushi Aslamiyya ta tare da kuma kau da kanta gudun kada Hassan Hussein ya gani. Ki shirya, an jima za mu je mu duba ta, Hussein ya faɗa. Ficewa ya daga gidan don nan Aslamiyya ta fara tunanin ta inda za ta bullo abin da take da burin aikatawa.
Domin wani baƙon yanayi ne ya same ta kwata-kwata, ta kasa kashe Hussein, ji take yi tamkar ma ba za ta iya ba. A hankali ta miƙe sakamakon muryar Rumana da ta jiyo a falo. Ba yabo ba fallasa haka suka gaisa. Nan Rumana ɗin ta miƙa mata kula. "Me a ciki? In kika buɗe za ki gani," Rumana ta faɗa tana ƙoƙarin kuma barin falon. Hannunta da Aslamiya ta riƙo ne ya sanya ta dakatawa. Ke ni kike buɗe ni ke ni ke so ki buɗe shi da ni ke nake so ki buɗe shi da hannunki, domin ba za ki kawo mana abu a cikin gida ba ba tare da kuma kin bayyana mani menene ba, Aslamiya ta faɗa. "Fita haƙƙinki ne ya sanya na kawo maki, amma in kin ga ba kya so za ki iya samun almajiri ko kuma ki juye a shara," cewar Rumana. Yaro yaro ne yaro ne, ba ki san ni ba a gaya mani magana ba, Aslamiya ta faɗa tana kuma aika ma Rumana kallon banza. Kamar ni kenan yanzu ma kashedi ne zan maki akan ki saki hijabi na tun kafin kuma in nuna maki irin nawa haukan, Rumana ta faɗa tana ƙoƙarin ƙwace hijabin nata. Wannan maganganun da Rumana ta faɗa ma Aslamiya su ne suka ƙara hassala Aslamiya ɗin. Ta ɗaga hannunta da nufin ɗauke Rumana da mari. Kafin hannun Aslamiya ya dira a fuskar Rumana, tuni Rumana ta ɗauke Aslamiya da wani irin gigitaccen mari da ya haddasa ɗaukewar ganinta na wucin gadi. Mamaki da al'ajabi ne suka hana Aslamiya magana, daskarewa a guri ɗaya tana mai kuma ƙare ma Rumana kallo, zuciyarta cunkushe da baƙin ciki. "Ni kika mara? Hannunki ne ya sauka a jikina? Ni Aslamiya yau ni ce wata za ta ɗaga hannunta wai ta wanke ni da mari? An mare ki ɗin ko za ki rama ne?" Rumana ta faɗa. "Ƙwarai ma kuwa, domin daga kaina ba za ki sake kuma gigin marin wata halitta a doron ƙasar nan ba. Jira ni in fito." Aslamiya ta ƙarasa magana ta da shigewa madafar abinci. "Ko me zaki, babu inda zan je, ki fito ki same ni a nan ɗin," Rumana ta faɗa. Jin kaɗan sai ga Aslamiya ta fito da wata irin sharɓeɓiyar wuƙa tare da nufar inda Rumana ɗin take. "Kin yi kuskure da har ƙarshen rayuwarki ba za ki sake maimaita irin shi ba. Da hannuna yau ni ce wadda kuma zan salwantar da rayuwarki, babu ke babu ke babu sake shakar numfashi daga wannan sa'in." Tun tsirewa da dariya Rumana ce tare da kallon Aslamiya. "Duk abin da kike takama da shi ko, to ni fa ki sani na linke ki na kuma shanye. Ni nan da kike gani na ban shigo gidan nan ba sai da na shiryu. In kuma kina so in bayyana miki ke wace ce, ki yi yunƙurin aikata mani wani abin." Ita ma Aslamiya barkewa ce da wata irin dariya tare da kallon Rumanan ɗin. Lumbu-lumbu wutar ƙaiƙayi, ko kin mutu da wuta a ƙasa. Ke a tunaninki ban san ke wace ce ɗin ba? Idan so kike in sanar da ke yanzu nan zaki sani. Rumana mata ga ɗan sarkin aljanu Juzam, wanda a halin yanzu yana gab da dawowa. Tamkar saukar aradu aka Rumana ta ji saukar maganganun. A hargitse ta yo kan Islamiyya ɗin. Wata shaƙa ta kai mata, nan kuwa suka kace mai da azababban faɗa, suna yankar jikunan jikinsu su da waɗannan kaifaffen wuƙar. In ka lura da kuma irin raunukan da suka ji makawunansu, abin zai matuƙar baka mamaki, amma kuma duk da haka faɗa suke yi tamkar za su halaka kawunansu. Shigowar mazajen nasu ne cikin gidan nan suka kuma taras da wannan tashin hankalin. Kai tsaye asibitin da aka kwantar da Hindu suka nufa da su. Raunukan da ke jikinsu ne aka fara gyarawa, sannan kuma su Hassan da suka ɗan fara jituwa suka nufi ɗakin da aka kwantar da Hindu. Bayan gaggaisawa, Hindu da kuma mahaifan nasu ke tambayar iyalin nasu. Sadda kai suka yi ƙasa domin sun rasa mata ina ne za su fara sanar da mahaifan nasu wannan mummunan labarin. "Lafiya dai kuka shiru, ko ba sa jin daɗi ne?" Ganin sun sake yin shiru ne sun kasa furta ko da kalma ɗaya ya sanya Hindu sake tambayar su. Nan fa Hussein ɗin ya kwashe kaf abin da ya faru ya sanar da su. "Dama na sani wannan baƙin auren babu inda zai je. Kaga abin da aka haddasa ko?" Maimuna ta ƙarasa magana a gigice tana mai kallon Namadi. "Mu fara duba al'amarin nan da kyau. Kada fa a ce ciwon ƙiyayyar da ke tsakankanin Hassan da Hussein ne ya dira ga matayen nasu. Ya kamata mu yi ma wannan al'amarin kyakkyawar duba," Hindu ta faɗa. "Kada ki ɗora ma yara na laifin komai don kin ga ke ba ki haihuwa. Ehe, dama can da abin su suka zo suna so su jefa rayuwar yarana cikin tashin hankali da masifa," Maimuna ta ƙarasa maganar.
Maimuna, ashe baki da hankali? Me ke damun ki ne? Abin da baki taɓa yi ba shine yau kuma da bakin kike mai Hindu goron haihuwa, anya kanki ɗaya? Alhaji Namadi ya ƙarasa magana a fusace. Duk da zafin maganar da aka gaya mata, amma hakan bai hana ta buɗe baki ba ta fara magana. Alhaji, ka yi haƙuri, kowane ɗan adam ajizi ne, na san kuma bacin rai ne ya sanya ya ta furta min wannan kalmar, amma ni ban riƙe ta ba domin na ɗauki haka ne a matsayin tuntuɓen harshe. Shigowar su Rumana a tare ce ta haddasa musu dubar ƙofar. Ba ƙaramin mamaki suka yi ba ganin irin raunukan da ke jikinsu, amma an ma rasa kuma wanda zai tanka tsabar mamaki da ya kama su. Dattijuwa, na ji kina kiran aurenmu da baƙin aure, ke ba a kira naki auren da baƙi ba, sai namu zaki kuma kira. Kaɗan daga cikin aiki na ne irin tona asirin kowa a wurin nan. A fusace Hussein ɗin ya dube ta. Aslamiya, ashe baki da hankali? Mahaifiyata kike faɗa ma haka a gaban idona? Ya isa Hussein, tun farko wa ya janyo ta faɗi maganar? Inda Maimunar ta riƙe girmanta, kana ganin Aslamiya za ta iya furta mata wata kalma ne a gare ta? Don haka kamar yadda lamuran nan suka faru, ina so a bar maganar nan. Maimuna kuwa tsabar baƙin ciki kamar ta haɗiye zuciya ta mace. Wai yau ita ce take tsaye sirika na gaya mata magana, lallai ta yi sanyi da yawa. Haka aka gama zaman asibitin, Maimuna na jefa ma Islamiyya kallon zaki san ko ni wace ce. Abin mamaki sai Islamiyya ta dariya kawai. Makon Hindu ɗaya a asibiti aka sallame su domin jiki ya yi matuƙar sauƙi. Ko da suka kuma dawo gida nan ko Maimuna ta fara sabbin shirye-shiryen domin alkawarin da ta ɗauka ko za ta rasa rayuwarta sai ta ga bayan Islamiyya. Duniyar su Jizam. Farfajiyar masarauta ta yi makil ne domin amsa kiran wata gagarumar sanarwa da za a gabatar masu. Sarki Gurman ne ya fara jawabi kamar haka: Kamar yadda kuka sani, ya ku mashahuran aljannu na wannan masarautar, cewa burinmu na shekaru aru-aru yana gab da cika. Nan da kuma 'yan kwanaki za mu samu kanmu a matsayin da muke kwaɗayi. Bayan haka Juzam yana hanyar dawowar shi gida domin ya samo maganin da ya je nema na doguwar suma da kuma amaryar shi ta faɗa sakamakon wani maci amana da har yanzu muna binciken shi ya jefa ta a ciki. Ranar da Juzam zai dawo ranar ne take cika shekaru 25 kamar yadda tsarin yake. A ranar ne kuma za mu waye gari babban burinmu ya cika. Yana rufe baki gurin ya hau shewa. Cikin sarauniya ne ya ba da wani irin sauti da kuma haka haka silalewa ta daga gurin tare kuma da kiran babban hadiminta. Me mafita ya kai Irfat, ya kai Irtaf? Babu wata mafita da ta wuce mu zuba ido domin kuma ganin abin da zai faru. Fatan mu anan shine kada Juzam ya dawo akan lokaci, domin idan ya dawo ni da ke muna cikin gagarumin matsala. Na samo mafita, amma kuma tana da matuƙar hatsari. Ya zame mana dole ne duk wani hatsarin mu, duk wani hatsarinta mu bi ta, ko da hakan kuma zai sanya rayuwar mu ga halaka ne. Ya ke uwar gijiya ta gaggauta sanar da ni wannan mafita da kika kuma sama mana. Zauniya ta yi gefen gadonta tare da furta mutuwa za ta yi dole Rumana ta mutu. Tsabar gigicewa da kuma hadimin nata ya ne bai san kuma sa'in da ya miƙe tare da kuma furta, a kashe ta ba zai yiwu ba, in ta mutu hukuncin mutuwa ne zai hau kanmu a wannan masarautar. Na roƙe ki da kada da kika fidda hannuna cikin wannan maganar, kada ki bari mu aikata wannan aikin. Wata gigitacciyar tsawa ce ta daka mashi kafin kuma ta ɗora da ko ka aikata abin da zan umarce ka ko kuma mutuwa ta zama hukuncinka, domin za ni shaida wa mai martaba cewar kai ne maci amanar da suke nema wanda kuma ya jefa ruwa cikin dogon suma. Ka san dai yadda yake jin magana ta ko ba zai taɓa kuma ƙaryata ni ba. Ya rage naka ka ɗauki biya mani buƙata ta ko kuma ka ɗauki mutuwa.
Yana ƙarasa jan abin da ta faɗa yanke jikinsa ya faɗi tare kuma da fara neman afuwa akan cewa zai aikata duk wani abin da take buƙata. Murmushin cin nasara ta yi tare da kuma miƙar da shi tsaye. Ka yi wa kanka shawara mai ɓullewa, ba wai sai na ce maka komai ba, ka je ka aiwatar da aikin da ka bani labarin mutuwar Rumana nake so ya riske da kawai. Tana ƙarasa magana ya saki fuka-fukan shi ya lula sararin samaniya domin cika aikin uwar gijiyar shi. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan sai idan Allah ya kai mu.
Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.